The golden age of America begins right now.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matakin da sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka akan 'yan auren jinsi a cikin ƙasar, inda bayan an rantsar da shi a cikin jawabin da ya daga ƙarshe ya tabbatar da haramta auren jinsi a cikin ƙasar. Auren jinsin da aka ɗauki lokaci a Amurka ana ta yaɗa shi, ana fitar da maƙudan kuɗaɗe domin sama masa gindin zama a cikin al'umma. Bai taƙaita Amurka ba, gwamnatin Biden ta fitar da maƙudan kuɗi ta raba a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Afirka, domin tallata wannan buƙata. Mun ga ta taɓarzar da aka yi kwanan nan akan yarjejeniyar Samowa wacce aka riƙa zargin cewa tana kunshe da batun auren jinsi, wanda idan ya tabbata to fa duka yana cikin propagandar Amurka da Faransa a ƙarƙashin gwamnatin Biden da wato ko Emmanuel Macron da sauran ƙasashen tarayyar Turai. Auren jinsin da aka ce 'yanci ne ake tallata shi a duniya, ake kuma ƙoƙarin hukunta wanda ya tsangwami waɗanda suke aikata auren jinsi. Auren jinsin da ake tallata propaganda sa a kafafen sadarwa na zamani domin yaɗa sharri da fitina. To cikin ikon Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo wanda zai haramta shi gaba ɗaya a cikin ƙasar, wato Mr. Donald Trump, wanda dama can a lokacin da ya mulki hakan haramtacce ne a cikin ƙasar Amurka. Kasancewar shi Kirista ne mai riko da addininsa na Kiristanci da gaske, saɓanin Biden wanda ɗan duniya ne, wanda ma ake ganin kamar bai ɗauki wani addini da kima ba, shi yasa yake jagorantar tsarin kawo sabuwar duniya wacce ba tsangwama, New World Order, sababbin tsare-tsare na duniya waɗanda suka ci karo ko mu ce ba su da alaƙa da wata manufa ta addini ko wani abu da yake da kusanci da al'adu na 'yan adam. A'a, kawai zallar maguzanci ne, mutane su haɗu akan yin abin da suka ga dama, su riƙa rayuwar dabbobi. Mutum ya so ya auri kare, mace ta auri kare, namiji auri kariya ko jaka, mutum ya auri mace, in ma uwar da ta haife shi zai aura, yana da 'yanci a tsarin su. Babu wani ubangiji a sama da ake bautawa, ba wani bawa wanda yake kudurta cewa yana da abin bauta shine Allah. Haka suka so duniyar ta ainihin kasance. To shi yasa a lokacin Biden fitintunu sun yawa, domin duk wanda yake mara wa ɓanna irin wannan baya, to fa gwamnatinsa ba za ta taɓa zama lafiya ba, kuma al'ummar da ake mulka ba za su zauna lafiya ba. Shi yasa a tsawon mulkin Biden an samu taɓarɓarewar tattalin arzikin Amurka da matsaloli da yawa waɗanda suka sa 'yan ƙasar suka ƙi yin sa, suke so a kawo sauyi. Hatta yaƙin Gabas ta Tsakiya da rikicin Rasha da Ukraine tsakanin Amurka da Rasha, duka Biden yana cikin waɗanda suka taka rawar gani wajen yaɗa su. Don haka yanzu za mu ji yanda Trump ya haramta auren jinsi. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Litinin 20 ga watan Janairu shekara ta 2025 ne aka rantsar da Donald Trump a matsayin sabon shugaban ƙasar Amurka na 47. Duk da irin barazanar da ya gani da ƙalubalen da ya gani, waɗanda sun fara da
taso masa da wasu manyan tuhume-tuhume da suke da alaƙa da matan banza.
Kamar wato alakanta shi da wata mace, aka fito da wasu hotuna ya yi wata alfasha ko alaƙa ta barikanci da wata mace, a taƙaice bai cancanta ya zama shugaban ƙasar Amurka ba tunda shi mazinaci ne. Aka yi ta shiga kotu, wanda shine shugaban ƙasar Amurka na farko wanda ya fara gurfanuwa a kotu domin fuskantar irin waɗannan tuhume-tuhumen. Bayan tsallake wannan marhala ɗin, Trump ya ƙara fuskantar ƙalubale na kisa, inda aka dinga kai masa hare-hare musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe har sau biyu. Daga ciki akwai harin da ya raunata gefen kunnensa, kamar yadda da kansa ya tsokaci akan wannan, ya kuma ce Allah ya tsiratar da shi ne domin ya zo ya mayar da Amurka ta zama ƙasa mai daraja.
Freedom and indeed to take my life. Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear. But I felt then, and believe even more so now, that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again.
Ku duba inda Trump yake da tawakkali, yana yawan maimaita Allah a cikin lamarinsa. Yanzu yana ikirari da cewa akwai dalilan da suka sa Allah ya tsiratar da shi, shine dan ya mayar da Amurka ta zama ƙasa mai girma ko ya sake mai da ita ƙasa mai girma. Yana ishara da mulkinsa na baya ne, dama can tana da daraja, zai sake da mata da kima ne bayan wato takwaransa wanda ya gaje shi, wato Biden, ya lalata ƙasar, ya cire ta daga jerin ƙasashe masu daraja. Wannan shine abin da yake nufi.
Haka shugaban ƙasar Amurka Trump ya ambata a jiya Litinin bayan an rantsar da shi a cikin jawabin da ya mai kimanin minti 23 wanda ya taɓo ɓangarori da dama. To amma a cikin wannan shirin za mu tattauna ne kaɗai akan janibin wato haramta auren jinsi wanda Trump ɗin ya, wanda yana daga cikin abin da yake ikirari da cewa Allah ya tsiratar da shi ne domin ya zo ya mai da ƙasar Amurka mai daraja. Ba shakka ta wannan fuskar Amurka ta yi daraja. Ba shakka wannan abin yabo ne Trump ya a cikin gwamnatinsa. Wanda ya gaskata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Wato ba dukkan kafirai ne kafircin su yake a marhala ɗaya ba, wani ya fi wani tsananin kafirci. Wani mutumin kirki ne sai dai kawai Allah ne bai azurta shi da musulunci ba, wani kuma mutumin banza ne. Haka zalika a mutanen banzan ba wani ya fi wani shakiyanci da rashin ji. Da haka yanzu dai kowa riga ya bambance cewa wancan ya fi wannan kiriniya, duk da yake dukkan wajja ce, amma dai Trump din ya fi sassauci. Bari mu ga yadda aka rantsar da Donald Trump, daga baya sai mu tsokaci game da soke auren jinsi da shi Trump din yayi yayin da yake jawabi bayan an rantsar da shi.
Rahama, hakika akwai darasi a cikin rantsar da Donald Trump cewa ya ɗauki alkawarin zai bawa wato kundin tsarin mulkin ƙasarsa kariya, kamar da kowace ƙasa idan aka rantsar da shugaba a bisa tsarin demokuraɗiyya aka zo rantsar da shi zai ɗauki irin wannan alkawarin a bisa addininsa. Darasin da ke cikin wannan rantsarwar shine nauyin amana abu ne mai girman gaske wanda mutum da kansa ya rantsuwa ya ɗauka, ya yarda, ya amince, ya lamunce, wanda wannan rantsuwar da ya fa abar tambaya ce gaban Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama. Da haka wannan ya ishi dukkan wanda ya karɓi shugabanci ya san me ya karɓa. Tun daga lokacin da aka rantsar da kai kai wannan rantsuwa ka ce tsakaninka da Allah za ka kiyaye amanar wannan kundin tsarin mulki, wanda sawa'un wannan kundin tsarin mulki na musulunci ne ko ya saba masa, to gaba ɗaya dai yana wakiltar kana nufin za ka yi hukunci na gaskiya, kai hatta abin da ya shafi bayan haƙuƙuwan talakawa, hatta abin da ya shafi dokokin Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, domin cewa kai za ka yi aiki da shi bisa gaskiya. Ko da a kundin an shirya rashin gaskiya, to barka sai Allah ya tambaye ka akan abubuwa duka da Allah ya ɗora maka nauyi a matsayinka na shugaba. Duk yana cikin abin da Allah subhanahu wataala zai tambayi shugabanni. To ya kuma a ce mutum bai ma kiyaye shi kansa abubuwan da ke cikin kundin tsarin mulkin ba, ake yi ta yin abubuwa na sace-sace da badakala, ai ta zub da jinanan mutane kuna kallo ba tare da kun ɗauki mataki ba. Wani lokacin ma matsalolin banditiri ya zo ya gagari al'umma ku, kuma ku ɗin a riƙa zargin ma kuna da hannu a ciki. Hakikanin gaskiya shugabanci musiba ce mai girma. Da shugabanni sun san bala'in da ke cikin shugabanci, to da wani bai farin ciki da kasancewarsa shugaba ba, da an dinga ban mutanen mu ana kawo musu da sarƙoƙi ana cewa kai ka cancanta, mutum yana kuɓucewa ba zai yarda ya karɓa ba. A haka zalika ƙarshen maganar Trump ya ambaci a lokacin da aka rantsar da shi, alƙali ya ce wato ya ce Allah ka taimake ni, ya kuma maimaita da haka Allah ka taimake ni. Wannan darasi ne babba ga dukkan wanda zai aiwatar da wani abu. Amerika ƙasa ce da take da rinjaye na Kiristanci, kuma shi kansa wato Donald Trump Kirista ne, alƙalin da zai rantsar da shi duka kundin tsarin mulkin ƙasar, amma kuma aka saka Allah a ciki. Ku kula fa sosai, an saka Allah a ciki, ba a yi watsi da abin ba, ɗauki ambatan Allah da neman taimakonsa a matsayin rashin wayewa ba, sai aka sa Allah a ciki cewa Allah ka taimake ni. Kaga kenan duk abin da zaka yi ko menene shi, yana da kyau ka fara neman taimakon Allah. Shi sa wani cikin magabata yake cewa yana neman taimakon Allah hatta cikin wajen sanya takalminsa. Ka gani duk girman abu komai kankantarsa kana buƙatar me ka nemi taimakon Allah, domin Allah bai taimake ka ba, ba za ka yi daidai ba. Da haka akwai hikima cikin maganarsu, duk da yake idan suka ce God zai iya ɗaukar ma'ana a wajen su Ubangiji mahalicci, kuma zai iya ɗaukar ma'anar shi kansa, sukan jingina shi kansa Yesu Almasihu, Jesus, suna jinginawa Annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan sifa ɗin ta Ubangiji, wanda hakan kuskure ne. Shi da kansa ya tabbatar musu da shi ba Ubangiji ba ne, bawa ne, bai mallaki komai ba, kuma da yawa daga cikin Kiristoci ba sa kudirce wannan mugunyar aƙidar. Almuhim dai akwai darasi sosai game da yadda aka rufe da ya nemi taimakon Allah, domin duk yadda kai da yin wani alƙawari to fa sai Allah ya taimaka masa sannan zai iya ainihin wato ko sauke nauyin wannan amana da aka dora masa. To fa ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, da wannan rantsuwa ne Mr. Donald Trump ya zama shugaban ƙasar Amurka na 47, kuma daga jiyan ya shiga ofis ya fara aiwatar da aiki. Ya yi wasu jawabai gabanin haka waɗanda suke kunshe da abubuwa da yawan gaske waɗanda ya kamata a ce an yi tsokaci a kansu. Wanda sun haɗa da magana akan hana auren jinsi take a nan a ƙasar Amurka, da kuma magana akan bakin haure wato da wutar dajin Los Angeles, haka zalika wasu batutuwa muhimmai.
Speaker Johnson, Senator Thune, Chief Justice Roberts, Justices of the United States Supreme Court,
Inda Mr. Trump ɗin ya buɗe maganarsa da fara gaishe da manyan baƙi da sun haɗa da alƙalai da tsofaffin shugabannin ƙasa na Amurka, har da shi kansa Shugaban ƙasa mai barin gado a wannan rana ta jiya, wato Donald Biden, Joe Biden, har da shi a wajen duka ya gaishe su, sannan ya buɗe maganarsa da kalmarsa mai tsada wacce ta ɗauki hankalin duniya, shine "The golden age of America begins right now."
President Clinton, President Bush, President Obama, President Biden, Vice President Harris, and my fellow The golden age of America begins right now.
Wato shekarun zinare na Amurka sun fara daga yanzu. In ka so ka ce kwanaki masu tsada masu daraja na Amerika sun fara daga yanzu. Daga nan gurin sai ci gaba da cewa.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world.
Yake cewa daga yau ƙasar mu za a ci gaba da sake girmama ta a faɗin duniya. Za mu zama kowace ƙasa a duniya mu take yi wa hassada.
We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Sai dai daga yanzu ba za mu bari a ci moriyarmu a banza ba.
During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first.
A kowace rana mai zaman kanta na lokacin gwamnatin Trump, cikin sauƙi zan yi matuƙar mayar da Amurka ita ce a sahun gaba. Duka bayan wannan sai ci gaba da maganganu game da sabuwar gwamnatinsa da manufofinta da abubuwan da yake so ya cimma a cikin gwamnatin. Ya taɓa ɓangarori da dama da suka shafi maganar gobarar dajin Los Angeles da sauran batutuwa, misali batun hauren baƙi da dai sauran batutuwa waɗanda ya yi magana a kai. Amma gaɓar da za mu yi magana a kai shine a ƙarshen maganarsa, shine magana akan haramta auren jinsi, wanda shine mafi girman abu mai muhimmanci wanda kuma ya fi ɗaukar hankali daga cikin maganganun Trump ga dukkan ƙasashen musulunci.
This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
Yake cewa a wannan satin zan kawo ƙarshen tsarin gwamnati da yake ƙoƙarin daidaita jinsi a zamantakewa a dukkan ɓangarori na bainar jama'a da kuma a sirrance.
We will forge a society. We will forge a society that is colorblind and merit-based.
Za mu kafa wata al'umma wacce ba ta nuna wariyar launin fata kuma wacce take la'akari da cancanta.
As of today, will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Daga yau, tun daga yanzu ya zama doka a gwamnatin Amurka cewa jinsi biyu ne kaɗai, daga namiji sai mace. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haƙiƙa wannan gaba ce muhimmiya kuma rawar gani ce Trump ɗin ya taka, duk da yake ba bakon abu ne daga ɓangaren sa, kasancewar tuntuni dama da ya gwamnati waɗannan abubuwan haramun ne a wajensa. Kuma ya gabata tun a lokacin yaƙin neman zaɓe mun faɗi daga cikin dalilan faɗuwar Biden akwai wato haɗin kai da aka samu na musulmai da kiristoci na Amurka masu kishin addinin su wajen ƙoƙarin kawar da shi Joe Biden saboda mara waɗannan ayyuka baya da yake yi, su auren jinsi, maɗigo, luwaɗi da kuma wato ba da 'yancin addinai waɗanda suke ba na kan gado ba, kamar bautar shaiɗan da sauransu, wanda shi Trump ba zai lamunci hakan ba. Da haka yanzu an kawo ƙarshen iya shegen 'yan auren jinsi insha Allahu ta'ala, ba a iya Amurka ba, har da ƙasashen da siyasar Turai take da tasiri, musamman ƙasashenmu irin na Afirka. To da wannan ne nake cewa yarjejeniyar Samowa da ake ta surutu a kanta, to fa ta ƙara samun matsala ko da ana da wannan manufar. Na'am, tarayyar Turai tana iya zartar da abubuwan da take so ko da Amurka a cikin gida tana da nata dokokin. To amma dai kasancewar Amurka ta yi watsi da auren jinsi, wannan ya ƙara raunata ire-iren waɗancan abubuwa waɗanda ake yaɗa farfagandojinsu a duniya domin yaɗa sharri da ɓanna a cikin al'umma. Da haka yanzu mai uwa a gindin murhu, 'yan auren jinsi waɗanda Biden ya ɗaure musu gindi, damar su ta ƙare, yanzu za su ci gaba da fuskantar abin da suke kira da kansu da cewa tsangwama ne. Kuma wannan kaɗan ne daga baƙin jini wanda Ubangiji Subhanahu ta'ala yake ya sa musu da irin tsanar da shi kansa Subhanahu ta'ala ya musu. Domin ku duba irin rahama ta Allah, ku duba irin jin kai na Ubangiji, ku duba hurumin girman rai a wajen Allah. To amma da yayin da suka fasata Allah ta dalilin wannan auren jinsi, Allah ya tura musu annabin su, Annabi Lut alaihi salatu wassalam, yana musu wa'azi, yana gargaɗa su, suka ƙi denawa, suka ƙi. Amma a ƙarshe mai Allah ce faja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da saman garin ya dawo ƙasan garin. Aka ɗaga garin sai da ya sama, wasu na cewa har sai da mala'iku suka riƙa jo kukan matansu da yaransu da jakunansu. Ku duba fa ku gani, an kifar da garin tare da cewa akwai matansu a ciki waɗanda watakila ba ruwansu, sai 'ya'yansu, watakila ma da yara masu rarrafe da waɗanda suke na goye, wani ma jariri ne ranar aka haife shi. Dukansu Ubangiji da ma dabbobinsu wanda ba su ji ba ba su gani ba, Allah ya fushi da su. An je lahira a tantance. In an je lahira a tantance gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaga sai kifar da su, kuma aka bi su da duwatsu har zuwa tashin alkiyama. To idan Allah ya wa wasu wannan uƙubar har ya haɗa da waɗanda ma ba su yi ba saboda suna guri ɗaya, to.
To kenan wanda yake aikatawa fushin Allah zai sauka akan sa ba kaɗan ba ne, domin abin da zai fusata Allah, fusatawar da har Allah zai ƙi jin tausayin wanda ma bai yi ba, ya fi ƙi jin tausayin yaro, ya ƙi jin tausayin mace mai kan uwa da wabi, duk da ƙarfin rahamar Ubangiji sai an je lahira a tantance. To fa ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah, wanda uƙubar da Allah zai wa wanda shi aikata ta wuce hankali, ta wuce tunani. To amma abin takaici, Turawa sun ɗaurewa abin gindi, kuma gashi ana ci gaba da baza shi a duniya. Da haka muna jinjina ga sabon shugaban ƙasar Amurka, a wannan ƙuduri nashi yayi kyau, wannan hukunci da yanke madalla da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara karya tasirin 'yan auren jinsi a duniya baki ɗaya. Daga cikin bidiyon da suka ɗauki hankali, bidiyon Trump tare da Biden, kowanne da matarsa. In muka duba bidiyon za mu ga matar Trump tana da shiga ta kamala an kwatanta da shigar da matar Biden take da shi. Matar Trump ta rufe kanta, ta sa hula, ta sa kaya na Kiristanci waɗanda suke rufe jikinta, bata bari su sassan jikinta sun bayyana ba. Duka wannan yana fassara maka cewa shi Trump mutum ne wanda yake kishin Kiristanci, yake kuma ƙoƙarin kiyaye dokokin Kiristanci ɗin. Akasin Biden, wanda kawai ɗan sharholiya ne, ɗan sihiyoniya ne, Bayahude ne, sannan kuma wanda yake da ra'ayi ne ma na wato kamar samar da duniya wacce take da sabon tsari, wacce ake cewa sabon duniya, wacce take ba tsangwama, wacce mutane za su yi abin da suka ga dama ba tare da duba maslahar addini ba. Hakan ce ta sa yake marawa auren jinsi baya ba tare da wani jin kunya ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To fa wannan shine ya kawo ƙarshen mulkin Joe Biden, wanda ya kwashe shekaru 4 yana mulkin da bai wa al'ummar musulmai daɗi ba, yana yin duk abin da ya ga dama. Cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, a ranar da yake barin mulki, a ranar al'ummar Gaza ke murna, suke farin ciki, an dakatar da yaƙin da ya kallafa musu. To dama haka sunnar Allah subhanahu wa ta'ala take, duk sanda kake so ka ga bayan wani, shi din shine zai ga bayan ka. Da haka yanzu al'ummar Gaza sun ga ƙarshen mulkin Biden, bai ga ƙarshen su ba, bai ga ƙarshen Hamas ba. Haka Allah yake nuna buwayarsa subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake jin shi isasshe ne, to fa akwai ran da za a ga bayan sa. Da haka duk wani azzalimi, ko mu a nan Najeriya a ce an cire tallafin man fetur, a ce an ƙaƙuba haraji, kuna so ko baka so dole sai sun yi. To wata ran da sannu talaka za su ga gushewarsu, za su ga ƙarshen su, ko dai su ga barin su duniyar baki ɗaya, ko su ga barin su ga kujerar mulki, kuma dole wasu su zo su yi mulkin yanda suke so ne ko yanda ba sa so. Don haka duka mulki na Allah ne, komai na Allah ne subhanahu wataala. Idan ya ara maka rana, kamata ya ka ji kan al'ummar da kake mulka, ka ji kan waɗanda ka fi ƙarfi, kada ka yi amfani da mulkin ka wajen yin zalunci. Ka gama mulkin ka bawa kanka ɗimbin zunubi da musibu waɗanda Allah zai kama ka da su a nan duniya da ranar gobe alkiyama.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya samu a cikin wannan shiri. Akwai yiwuwar insha Allah ta'ala za mu sake haɗuwa da ku a karo na biyu domin sake tattaunawa akan wasu batutuwan waɗanda Trump ya ambata a cikin wannan jawabi nasa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.